أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 10 ga watan Rabi'u Sani, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, ya yi daidai da 2 ga watan 10 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wanda masallaci Masjidin Rijalus Sunna, muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 38 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Za mu tashi kuma kan hadisin Jabir ɗan Abdullahi, muna cikin kitabut tayammum. Wadda hadisin Jabir ɗan Abdullahi za mu karanta, wadda yake da alaƙa da manzo Allah yake cewa mai an bani abubuwa guda biyar wanda ba a ba mu wasu wani annabi kamun shi ba, wadda shine hadisi na ƙarshe a cikin babi. Malai ke cewa wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam utitu khamsan lan yutahunna ahadan min al-anbiya'i qabli, nusirtu birru'bi masirata shahrin, وجعل لي الأرض مسجدا وطهورا, فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي, وأهل لي الغنائم ولن تهل لأحد قبلي, وأوتيت الشفاعة, وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. متفق عليه. Wannan hadisi na Jabir ɗan Abdullahi, yaddan Allah su tabbata a gare shi, Jabir bin Abdullahi bin Haram, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah duka su tabbata a gare shi ya ce, Jabir ɗan Abdullahi bin Haram cikin marawaita hadisi wanda suka fi yawan hadisai cikin sahabban manzo Allah, yana daga cikin wanda suka fi kowa yawan hadisai, mun dan yi magana a kansa a baya. Shine Jabir bin Abdullahi bin Amru bin Haram al-Ansari as-Sulami, sahabiyyun mashhur, gaza 19 marrat, yayi yaki da manzo Allah ya kokuwa guda 19, da shi aka yi an yaki 19 tare da manzo Allah da shi. Kuma ya mutu a garin Madina yana ɗan shekara 70 da wani abu, wasu suka ce yana da shekara 76 ko da huɗu, gwargwadon abin da aka faɗa a kai. Yake cewa manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi ya ce, utitu khamsan, an bani abubuwa guda biyar, lan yutahunna ahadan min al-anbiya'i qabli, ba a babu wani annabi kamuna ba wannan abubuwan da aka bani guda biyar. Na farko manzo Allah ya ce me? Nusirtu birru'bi masirata shahari, an sa an ba wa manzon Allah in zai yaƙi mutane kusan wata guda suna cikin tsoro da fitina, suna cikin ƙalubale da damuwa. To kaga wanda zaka yaƙe shi in ya riga ya shiga damuwa, ka riga ka gama da shi. In ya ji tsoron abokin faɗanka, in ya ji tsoron ka, ka gama da shi. To ya ce me? An ba shi wannan tun kamun me a samu wannan lokacin da yake da alaka da shi. Kamun wata guda manzo Allah ana ba shi me abokan gabansa su ji tsoro kamun ya zo ma a fara bugawa. Manzo Allah ya ce na ɗaya kenan, wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura, kuma an sa mun ƙasa ta zama wajen sallah a ko ina al'ummarsa, ko ina kake. Fa ayyuma rajulun min ummati adrakatu salah falyusalli, duk inda al'ummar ka kake, ko ina kake, in lokacin sallah ya kawai zaka yi sallah ne. Amma al'ummar da suka wuce kamar haka, dole sai dai a masallaci za su yi sallah ko a gidajensu, dole ne haka. Saboda kan sallah ya same ka wani waje, dole sai ka nemi inda masallaci yake. To su kaga manzo Allah kuma aka bashi wannan. Wa uhillal liyal ghanaim, sannan halatta wa wannan al'umma cin ganima. A da al'umman da suka wuce ba su cin, haramun ne cin ganima, sai dai an yaƙi an tara, wuta ta zo ta ƙona shi duka, wuta ta zo ta ƙona, ko kuma wani abu a ce mai ba hali a ci wannan abubuwa. Haka suke al'umma a da baya.
Manzo Allah ce walan tuhilla li ahadin qabli, ba halatta ma kowace al'umma kamun sa ba. Kaga na uku kenan. Wa utitu shafa'a, manzo Allah ya ce kuma an bani ceto. Ceto da za aka bashi, an bashi ceto na al'umma duka da zai zo yayi dan me a zo a yi me a zo a yi abin da ya shafi yin hisabi wa bayi ranar tashin alkiyama. Manzo Allah shi zai je ya tsaya a wannan matsayinsa me na maqamul Mahmud ɗin, shine zai je ya hau wannan kujeran. To shi manzo Allah aka bashi wannan. Na biyar ma ya ce manzo Allah ya ce wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumi khassa, annabawa akan aiko su ne wa mutanen su su kadai. Wa bu'istu ila nasi amma, an aiko ne wa mutane duka. To wannan na gwada cewa me wannan abubuwa da aka ba manzon Allah suna daga cikin abubuwa guda biyar da aka bashi, wadda akalla sun kai guda 17 wadda manzon Allah shi kadai aka bashi, ba ba mu wani wanda ba shi ba. Malai ce kaga me wannan hadisi ya zo cikin kitabut tayammum, kuma manzo Allah ya faɗa cewa me abubuwa ne guda biyar. Ar-ru'ub ɗin nan shine tsoro da za su shiga ciki wanda za a zo a yaƙe su, su shiga tsoro. Kuma masallaci ko ina ka samu inda za ka yi sallah kawai ka yi sallah ne, in dai wajen yana da tsarki kawai ya halatta ka yi sallah, ba dole sai ka nemi masallaci ba. Wannan al'umma Allah ya bata. Kasan nabi sallama bi qasa'isin fada'il biha ala sa'ir al-anbiya, kuma manzo Allah an fifita shi akan wani sauran annabi. Minha anna Allah azza wa jalla yanzilu ar-ru'ba fi qulubi a'da'ihi, kaga ana samun tsoro a cikin zukatan abokan gaban shi. Wa in kanu fil bu'di anhu masirata shahr, ko da suna nesa da shi tsakanin zuwa wata guda ne, in za a tafi daga nan akan abun hawa wata guda ne, to kamun a je wannan wata suna cikin tsoro da fitina, suna cikin tsoro. Wa ju'ila jami'ul ardi lahu wa ummatihi masjidan li salatihim, kuma al'umman nan an sa mata duk inda sallah ta samu mutum kawai me zai yi sallar shi, ba za a ce me a yau ba zai yi sallah ba, nan ba zai yi sallah kaza ba zai sallah, a duk inda sallah ta same shi kawai zai yi sallah. Wa me wa yatatahharu biha minha, kuma zai yi me in babu ruwa zai yi taimama, zai yi taimama kuma me yayi sallah abin da yake hankalinsa kwanci. Minha ma adda al-ma, ko da bai babu ruwa. Fa idza halat as-salati ala adami man ibadihi lahi fi ayyi ardin min al-ardi lahi faman fa indahum masjidan wa tahura. Duk inda ka je a doron ƙasa ko a ina kake da komi ka samu, kawai abin da ake buƙata in dai ka je ka riske wannan, in dai sallah ta riske ka, kawai ka yi sallar ka a wannan lokacin inda kake, ko taimama za ka yi, ka yi sallah, ba dole sai kana da ruwa ba. To duk al'umma ba su wannan ba, sai manzo Allah ne kadai aka bashi wannan. Malam ya ce wa uhilla li ghana wa uhilla li ummatihi ghanaim, kuma an halittawa al'ummarsa ganima min al-kuffari, wadda in an yaki kafirai. Wa kanat haramun ala ummati sabiqa, haramun ne mutanen suka wuce kamun nan ba su ci, sai dai su bari wuta ta zo ta kona kawai shine. Wa ititu shafa'a, kuma an ba manzo Allah ceto wadda za a zo a yi hukunci tsakanin bayi, shine me fasalul qada'i bainal ibadi fi mawqifi wa shafa'atu fi istiftahi babul janna. Sannan kuma da me da neman a buɗe ƙofar gidan aljanna. Manzo Allah shi zai je roƙi wannan a buɗe masa, saboda duk wanda zai je za ce a'a ba ce mu buɗe ma ba, sai an zo ya ce masa waye ne, ya ce Muhammad ne, ya ce kai kaɗai aka umarci in buɗewa, in ba kai ba ba za a buɗe ba. Manzo Allah zai je ya nemi wannan ceton kuma a buɗe ƙofar aljanna sai ya shiga. To Bilal yakan riga manzo Allah shiga gidan aljanna, saboda shi ke riƙe da abin hawan manzo Allah. Wasu na faɗan haka a gidan aljanna za shi, saboda manzo Allah ya ce Bilal duk lokacin da ya shiga ya ji tafiyarsa a gidan aljanna. Shi Bilal dan aljanna ne tun na duniya an faɗa. Saboda manzo Allah ya ce duk lokacin da ya shiga gidan aljanna ya ji tafiyar Bilal a bayansa. Manzo Allah ya ce masa me kake? Yace yana ganin shi abin da yafi kololuwa da yake yi duk lokacin da yake zanni in yayi alwala sai yayi nafila raka'a biyu ko kuma ya nafiloli gurgurun inda ya samu dama, baya cewa baya zama babu alwala. To wannan yana daga cikin abin da yasa ya samu wannan darajar da sauransu. Manzo Allah ya ce kuma an bashi wannan ceto da zai zo a buɗe aljanna, wa shafa'atu fi takfifi al'azabi ala Abu Talib, sannan kuma da ceto da zai roƙa a rage azaba ma Abu Talib. Abu Talib ya mutu ba akan musulunci ba, ya ba da kariya wa manzon Allah 100%, sai dai illar ya mutu babu imani.
Saboda haka ba zai shiga gidan aljanna ba. Bayi da imani misqala zarra. Inda na da misqala zarra zai shiga gidan aljanna. Manzo Allah zai roƙa masa ceto. Saboda manzo Allah dab zai bar duniya yana cewa me? Ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Ya baffa na ka ce la ilaha illallah, kalma ce da zan yi hujja da ita gaban Ubangiji in ma in roƙa ma ceto. Bai gushe ba shi Umayyah bin Khalaf da su Abu Jahl suna tare suna cewa shin zaka bar addinin iyaye da kakannu ne? Har ya ce shi yana kan iyaye addinin iyaye da kakannu, su kuma kan shirka suke da batawa. Shikenan ya mutu akan haka. Manzo Allah ya ce zan roƙa ma ceto muddin ba a hana ni ba. Aka ce iya abin da manzo Allah zaka tambaye shi me kai amfani da shi, ce na amfanar da shi za a dora shi a sama wutar jahannama, iya idon sawun sa wutar take, amma kwakwalwarsa na ta masa. Kuma illar babu ranar fita, shine illa. To kaga babu bala'in da yafi wannan. Manzo Allah ya ce kuma wa arsiltu ila jami'ul jinni wal ins, kuma an aiko ni zuwa ga aljanu da mutane. Manzo Allah an aiko shi zuwa ga aljanu da mutane. Shi manzo Allah da Allah yake magana ne, da Allah ya ce fa bi ayyi ala rabbikuma, kuma ɗin nan me aljanu da mutane. Shi yasa manzo Allah ya taba zuwa yayi wa'azi ma aljanu, sun musulunta a waninsa, kuma ya je ya musu wa'azi. Wannan din na gwada girman shi manzo Allah. Allah ya aiko shi ne tsakanin mutane da aljanu. Aljanun da ba su yi imani da shi ba in suka mutu za su shiga wuta, wanda suka yi imani da manzo Allah kuma za su shiga gidan aljanna. Akwai aljanu wanda sun yi alaka lokacin manzo Allah sun yi imani, suka ware rana manzo Allah ya je musu wa'azi. So kuma manzo Allah ya roƙa musu Allah ya sa in yanzu ka ci kashi kayar, in aljani musulmi ya ɗauka in yi bismillah naman zai dawo kaman ba a ci ba, zai ci ya koshi. Haka manzo Allah ya roƙa musu Allah, kuma Allah ya ba su wannan dama. Sannan kashin dabbobinmu shine abincin dabbobinsu. Shi yasa aka hana a yi tsarki da kashi da kashi, kashin dabbobi da kuma me da kashi, duk wannan haramun ne, ba za a yi tsarkin dutse da shi. Saboda me? Su abincin mutane, abincin aljanu ne. Mala ya ce kuma yana daga cikin abubuwan da me awwal yu'kazu min hadisi anna hadha al-kalis al-kamsa min kasa'is nabi sallama, kuma ana ɗauka cewa wannan fa'idodi abubuwa guda biyar ɗin nan suna daga cikin wanda manzon Allah ne kadai yake da su. Walaysa al-hasru bi mufradihi, kuma ba wai iya kadai su ba ne, a'a. Idza qad awsala al-hafiz bil fatih, Ibn Hajar ne Asqalani ya kawo su cikin Fathul Bari guda 17 ne. Guda 17 ne aƙalla wanda suke manzon Allah duka su tabbata a gare shi aka fifita shi da su. Abubuwa ne guda 17 wanda shi kaɗai Allah ya bashi wannan abubuwan, bai ba mu wani al'umma, bai ba mu wasu al'umman da suka wuce kamun shi ba. Wannan na gwada mana cewa manzon Allah duka su tabbata a gare shi an bashi ba wai iya guda biyar ɗin ba ne, guda 17 aka bashi. Sannan mala ya ce wa awsala ba'dhum ila 60, wasu suka ce ma kai ya kai kusan guda 60, wasu ma suka ce a ai ya kai 100 ma, wasu suka ce ya kai 100 da wani abu, gurgurdon abin da malamai suka faɗa. So gurgurdon inda wasu suka keɓance suka tattara suka yi bayani akai ne. Shi malam mai wannan sharhi wannan littafi, wannan sharhi Umda ta'sis al-ahkam ala ma sahha min kairi anam bi sharhi ahadith Umdat al-Ahkam na Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najabi, shi ya zo mai da abubuwan ya bi su a baiti, ya mai da su guda 17 din ya kawo su akan baiti ke cewa kasan nabiyyi bi kalisin kanat iddatun 70 atat bada 20 minhum fa atabir. Ya ce to lalle manzo Allah an keɓance shi da abubuwa guda 17 wadda suna nan daban-daban, ka kula da su. Tayammumun ba'astuhu lil alamin kaza, taimama shi kadai aka bashi wannan, shi kadai ne manzo Allah aka bashi yin taimama. Al'ummomin da suka wuce duka ba su yin taimama, sai dai me, sai dai an yi alwala dole. Sannan kuma bu'ista lil alamin kaza, kuma an aiko shi ne me ga alami duka al'umma, an aiko shi ne me duka wa bayi. Wa ma arsalnaka illa khafatan linnasi Bashiran wa nadhira. To wannan manzo Allah shi ma an aiko shi ne da wannan. Warru'bu min ba'di shaharin al-aduwi dara. Sannan kuma me da jin kaga na farko taimama, na biyu bu'istu ila nasi amma, kaga me guda biyu kenan ba. Sannan kuma me sai jin tsoro abokan gaba, kaga uku kenan. Wal ardi kanat lahu tuhur al ummati. Sannan me aka sa masa doron ƙasa duka ta zama mai tsarki ne ma al'ummarsa duka, duk inda mutum sallah ya riske shi zai yi. Kaga wannan na nawa kenan? Na huɗu. Wa masjidal musalli jaa fil kabar. Sannan me ya zo masallaci ne ko ina za su yi sallah da sauransu. Summa al-ghanima halat wa fiha qad manat. Sannan me an halatta masa cin ganima. Na nawa kenan? Na biyar. Na biyar dai. Na biyar. Da wancan da masallaci ko ina da kuma tsarki da kuma doron ƙasa ɗaya ne. Kaga me? Sannan an halatta ma al'ummarsa cin ganima. Wa yawmul hashri shafa'atu sayyidil bashar. Ranan tashin kiyama kuma me zai yi ceto wa al'umma duka, shine shugaban halittun annabi Adam. ‘Ya'yan annabi Adam shine shugaban halitta a cikin ‘ya'yan annabi Adam duka. Shi zai je ya roƙi ceto, a yi ceto. Wal katimu kana ba'da rusul ajma. Sannan shine katamul anbiya. Shine katamul anbiya. Shine cikamakon annabawa kuma shine shugaban annabawa. Jami'ul qawli itahu al-fasl fil kabar. Sannan an bashi iya magana. Shi sa manzo yana daga cikin hadisin da ya zo manzo Allah ce me? Wa utitu jawami'ul kalam. An bani iya magana. Manzo Allah zai faɗi magana ɗaya a zo a tafassarawa a tafassarawa a fahimci abubuwa daban-daban a cikin ta. An bashi wannan. Wa kasrul wala'uhu hamdi hamdi kasabihi. Sannan me ranar tashin kiyama za a bashi tutar mafiya masu godiyan Allah. Shine ƙololuwan asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. To shi zai tashi a ranar tashin kiyama da wannan abun. Na nawa kenan wannan? Na goma. War rusulu tata liwa'i sayyidul mada. Sannan duk annabawa suna ƙarƙashin tutar sa ranar tashin kiyama. Na goma kenan. Shurutu khassa bil islam muqbalan. Sannan me? Shaytanuhu khassa bil islam muqbalan. Sannan shaydan ɗinsa, kowannen mu yana da shaytani a jikinsa. To shi nasa an sa Allah ya taimake shi a musulunta. To bayan manzo Allah babu wanda nasa yi musulunta. To kun ga wannan ne na 11. Wa ghafir zambi lahu ma da wa ma ta'akhkhara. Sannan shi an gafarta masa zunubansa wanda yayi da wanda ma ya jinkirta bai ba. To shi ke ganin kaga ke da wannan. Shi kaga an bashi wannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da ke gwada ma cewa shi bashi wayannan abubuwan duka dan me? Dan ya ci nasara ne da abun da yake da alaka na isar da saƙon shi da yayi da sauransu. Duk yana daga cikin abubuwan da me ke gwada ma cewa manzo Allah duka su tabbata a gare shi. Na 11 kenan ba? Sannan shi an gafarta masa zunubansa abin da ya wuce da abin da ya jinkirta. Wa afuru nisa'ihi qad jaa ma qata wa raf'u israru ata fi muhkam al-zikr. Sannan me an kawar an yafe wa al'ummansa nisyan, mantuwa. In kai abu da mantuwa, in ka manta ba kai sallah ba, to Allah me ba zai kama ka da wannan abu. Daga bayan ka tuna sai ka yi ta. An ɗaga wa al'ummarsa wannan abubuwan na mantuwa. Wa qad jaa fi ma al-qata. Sannan wanda ya kuskure an gafarta masa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw aqta'na. Wannan al'ummarsa ne kada aka ba su. Kaga wannan ma guda 13 kenan. Wa raf'ul israri ata fi muhkamatil zikr. Sannan an ɗaga shi abin da yake me mutum ya ɓoye a zuciyarsa da komi na abin da yake ciki an yafe masa babu. Abin da yake cikin zuciya ami an rufe wannan bara'i me in ka ji a zuciyarka kafirci mummuna da wasu abubuwa to ba za ka kama ka da shi ba.
Duk wannan waswasin da shedan zai sama din, Allah ba zai kama ka da shi ba, zai wuce. Na 14 ba, wa fadlu ummatu qad jaa mukarrama. Sannan al'ummar sa an karrama ta, aka ba su Qur'ani, duka abin da ke ciki. Amma mada ghayruhu fi sabiq al-athar. Sannan me al'ummar da suka wuce an ba su sun yi aiki. Daga Yahudu sun fara daga sallan asubahi, fitowar rana, zuwa faduwar rana, Allah ya ba su lada. Suka ce suka fara da zo 12, suka ce ba za su iya ba, suka bari. Nasara aka ba su, aka ce to ku karisa a ba ku lada, sai suka fara, sai suka bari al'asar. Sai al'umman sa aka zo, al'umman na aka mu daga al'asar zuwa faduwar rana aka ba mu lada biyu a ciki. Sannan mu an ba mu wannan falalan da abin da yake ciki shine kaza utitul kunuzil ardi yaftaha. Sannan an ba mu khanaziril ard, an ba mu manya-manyan dukiya na doron ƙasa duka Allah ya ba mu wannan. Wasafa ulumatun kal alamin at-tahar. Sannan me al'ummar sa sun zama cikin masu tsarki muddin cewa me suna roƙon gafara da sauransu. In dai akwai salihan bayi, to Allah ba zai halaka al'umma ba. Kazaka ru'yatul mu'minin wa taqad min kalfihi summa mi'raji ba da wasara. Sannan me in mu'mini ya mafarki yana zama abu ne abin da yake cikin bishara da sauransu. Sannan yana daga cikin darajar da aka samu, shi manzo Allah an yi Isra'i da Mi'raji da shi, sauran annaba ba a yi da su ba. To kun ga wannan su ne guda 17 da aka ne aka abin da yake ciki. Malai ce saniyan na biyu, ja'a fi riwayatin masirati shahr, ya zo me manzo Allah ya ce masirati shahr, wata guda. Wa hiya taktalifu hadhihi ru'ya wa fassaraha ar-ru'ya bi annaha shahru amamahu wa shahru kalfa. Aka ce kai wani ma ruwaya ya zo ya ce me masiratu shahrayn, wata biyu ne ma abokan gaban za su ji suna cikin fitina da sauransu, watan da za a zo a buga yaƙin da kuma watan da ta wuce, duk wannan suna cikin ga matsala da cikin da yake ciki. Salisan na uku, huwa al-maqsud bi siyaq al-hadith huna. Abin da yasa ya kawo hadith, anna al-ardu tuhuran liman adda alaihi al-ma. Wannan ƙasar mai tsarki ce, duk wanda ya rasa ruwa to zai amfani da ita, zai kuma yi sallah hankalinsa kwance. Aw aqalla, wa hiya tahiratu jami'ul ajza'i al-ard min turbatiha. Sannan duka yankin ƙasa abu ne mai tsarki. Wa ma'ada wa huja wa madan wa hajruha wa ghairi zalika aw turab wahda, ko da ƙasa ko dutse ko wajen rairayi duka abu ɗaya ne, duka suna da tsarki. Duk inda ka samu za ka yi sallah ka baka da ƙalubale, Allah zai karɓa. Malik ce qala bil awwal Malik, na farko Imam Malik ya faɗi wannan magana da Abu Hanifa, mustadillin bi qawli ta'ala fatayammamu sa'idan tayyiba. Suka ce kai tayammama mi wajen sa'idan tayyiba, suka ce shine wajen su. Faqalu kullu man sa'ida ala al-ardi, suka ce duk wani abin da yake kan doron ƙasa yusammahu sa'idan, ana ce masa me a sama yake. Fa yahillu tayammu bihi, ya halatta ai tayammama. Saboda haka kana kan dutse ba sai ka sauka kai tayammama akan dutsen kai sallah, wajen Abu Hanifa da Imam Malik wannan ya halatta. Wa qala bisani, nabi kuma suka ce me Imam Shafi da Imam Mustadillan bi ru'ayati Muslim an Hudhayfa ji'a liyal turbatuha lana tahura. Suka ce eh tsarki Allah mai wancan ruwa ce mai turbatuha tahura, kasarta ita turbayan sun zama tsarki ne. Suka ce me ba za a yi da dutse ba, ba za a yi wajen da yake tsandauri ba, su a wajen su ba za a yi wannan hujjan su kenan. Wa fi istidlali biha nad'an kabira, amma akwai maganganu daban-daban. Wa fil mutawwalat illa annahu yata'akkadu bil amrayn, al'amra guda biyu, ahaduhuma anna at-tafriq fil lafzi dallat ala tafriq fil hukm, rarraba su a cikin lafazin suna da bambanci da hukuncin su. Ji'ila liyal ardu kulluha masjidan, kaga mi an ce duka ƙasa an sa ta ta zama masallaci. Wa ju'ilat turbatuha lana tahura, kuma ƙasan da take mai doron ƙasar kuma turbayanta mai ya zama kuma mai tsarki ne. To kun ga bambancin wancan da yake wajen sallah in kai akan dutse ba matsala, sai suka ce haka. Wannan wajen taimama kuma dole suka ce sai ka samu wajen da yake turbaya ne, sai suka faɗi wannan magana. Shine idza lan yajid al mutum bai samu ruwa ba, fa allaqa al-hukm al-masjid ala al-ardi wa allaqa hukm at-tahir ala at-turab. Sai suka ce kaga masallaci Kan doron ƙasa. Su kuma me wajen turbaya shine ake yin taimama. Walau kana ghairu turab yajzu la tafahu alaihi. Suka ce inda ba dan haka inda mai akwai wanda ya cancanta ba haka ba, da suka ce da ya faɗi haka manzo Allah. Saminan na takwas, anna lamma jaa min at-taghbid dalla ala anna al-musammayat bihi yaqtadi wa la yabtadi min ajza'i al-ard. Suka ce to lalle abin da yasa aka faɗi wannan, ba za a ce dole shafan da za a yi akai ba za a ce dole ko ina ba ne, a akwai inda ya kamata a yi, akwai inda bai kamata a yi ba da yake ciki. Istadallu bihi bi qawli fa ayyuma rajulin adraktu sala falyusalli. Hujjan su duk inda mutum sallah ta same shi kawai yayi sallar sa a wannan wajen shine ay man lan yajidul ma wala turab salla ala halihi. Baka samu ruwa ba da za a yi taimama, ai da za ka yi alola, baka samu ƙasar da za ka yi taimama ba, sai kai sallah inda kake, sai kai sallah a haka, sai kai sallah a haka kawai. Kana kan bishiya, in ka sauka rayuwarka tana cikin ƙalubale, kuma lokacin sallah zai fita, sai kai sallah a haka. Eh, to kana kan jirgi a sama, babu ruwa misali, babu kuma inda za a samu ruwan, kuma kamun a saukar sallar za ta iya fita lokacinta. Misali ba ka yi azahar da al'asar ba ne, kuma har mangariba zai iya riskanka. To asali mene? Inda mangariba ne za ka iya barinta so lokacin ishan ka yi ta, in azahar ne inda za ka iya barinta lokacin la'asar ɗin ka yi ta, to sai ya zama za ka iya fita lokutan duka. Me yake akwai? Sai kawai ka yi sallan a inda kake haka, kuma ba za a ce ka sake ba. Kalla ka bar wasa da littafin. Kaga me? Ba za a ce kuma me ka sake sallar ba, ba za a ce ka sake sallar ba. Malikiya sun ce a adabil waqti, sun ce in mutum ya samu yayi taimama, bayan yayi taimama yayi sallah, lokaci bai fita bai samu ruwa, sai suka ce ya sake a lokaci. A wannan babu akwai mashakka a ciki.
Kamar irin jirage da suke iya suna hawa akwai masallaci.
Eh, wannan daban. Akwai wanda misali ana buga misali, ai yanzu babu jirgin da zaka hau babu inda babu ruwa a cikin sa, ba zai yi ba.
A su masallaci da suka yi shi.
Eh, shine ya halatta ma abin da ya dace ke. So da kaga su ko da mota ce za ga mota babba amma da masallacinta da komai a cikin, ba abin da babu. To wannan shine a mutunta abin da yake da alaka da addini, saboda duk abin da kake ko ina kake a cikin yanayin da kake ana neman kai sallah in dai kana cikin hayyacinka. To shine malamai suka ce sai sallah inda yake. Wai shahadu bi qawlihi bi qawli, kuma hujjan shine me? Ma amartukum bi fatu minhu mastata'tu. Mazala ce abin da na umarce ku ku yi, ku yi iya inda gurgurun abin da za ku iya. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gurgurun inda za ku iya. Na biyar malai ce fi qawli wa uhilla liyal ghanaim, kuma an halatta mun cin ganima. Dalla ala annahu lan tahillu lil anbiya'i qablahu. Wannan na dalili ne cewa me annabawan da suka wuce babu ba su samu wannan ba. Ma annal jihadu wajibun alaihi, duk da jihadi a wajen su wajibi ne, sun yi jihadin kuma. Wajahadu wa yadhkuru annahu kanu yajtami'una fanan tanzilu an-naru min as-sama'i fata'khudha. Suka ce ana yin in an je an yi yaƙin an tara ganima, in aka tara waje ɗaya sai wuta ya sauko daga sama kawai sai ta kona kaya, shikenan magana an kare. So in an konan tabbacin cewa babu guluwi a ciki, babu gululi cewa me ba wanda ya ci wani abin da ba a ciki. Amma lokacin da aka zo aka tara kuma in wutar bata ci ba, to akwai wanda ya ɓoye wani abu, akwai wanda ya ɓoye wani abu, dole akwai wanda ya ɓoye wani abu. Shi yasa hadisi ya zo, manzo Allah burka su tabbata gare shi, an je yaƙi an gama, sai wani aka gani yayi shahada, ake ce yayi shahada. Sai da aka zo masa sallah, manzo Allah ce ku yi sallah ma dan uwan ku. Saboda me yasa? Da aka bincika kayan sai aka samu ya ɗauki wani abu ba tare da an raba gani ba, kama araba aka ce abin da aka ɗaukan bai fi dinare ɗaya ba. Kaga wannan fitina ce. Shi yasa yana daga cikin wuce gona da iri irin wannan. Na shida bala ya ce ila qawli ash-shafa'a, sannan manzo Allah an bashi ceto lil ahad wa ma'ana zalika wa utitu ash-shafa'a al-mahad indakum al-ma'ruf, shine wanda za a bashi na ranar tashin alkiyama, wanda zai ceci al'umma duka aje ayi ceto a gaban Ubangiji. Annaha min kasa'isi, yana daga cikin iya manzo Allah ne ke da wannan.
Wa hiya shafa'atu fi ira'i nasi min al-mawqif bi fasl al-qada, shine wanda za a zo a yi hukunci wa al'umma, wanda za a zo a yi hukunci. Wa hiya al-maqam al-mahmud, ita ne wannan matsayi da take mai mafi kololuwa na godiya wa Allah. Wa shafa'atu fi istiftahi babil janna, da kuma neman ceto a buɗe ƙofar janna, aljanna. Wa shafa'atu fi takfifi azabi ala Abi Talib, da kuma neman a rage azaba ma Abu Talib, bi ikraji min gharmatin nari ila da'da'iha, a fito da shi zuwa sama wutar jahannama. Malai ce min hawa Allahu alam. Sabiyan fi qawli wa bu'istu ila an-nasi amma, an aiko ni zuwa ga al'umma duka, ai annar risalati ila umumil bashar lan takun li ahadin min al-anbiya'i qablahu, cewa an aiko annabi duka al'umma ne, to kamar manzo Allah ba aiko ba haka, ba aiko haka ba. Dan Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Haka Allah ya faɗa, ya ce ku ka gaya musu, ya ku mutane, ni ɗin nan annabin Allah ne duka ma kowa da kowa. Haka Allah ya faɗa. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakin aksara an-nasi la ya'lamun. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face sai duka wa mutane bashiran wa nadhira, mai bishara wanda ya bi zai tsira, naziran wanda ya saba zai fada fitina. Daidai da yawa mutane ba su ganewa, ba su da ili, ba su fahimtar me abin da yake ciki. Na'am. Sai babi na gaba da malam ya buɗe kuma, wanda babi ne ke da alaka da babul haid, babi da zai magana akan jinin haila. Babi ne da ke da masail daban-daban wanda ya kamata a ce mun dan tattauna su. To za mu, ina ga za mu koma ya mu ji asali, za mu ji meye malamai suka faɗa akai hukunce-hukuncen. Akwai abubuwan da yake da alaka da dole ne mutum ya san, aƙalla dai ko da ya za a yi, dole kana da alaƙa da wadda suke da wannan matsalar. Dole dole ne ɗaiɗaikunmu kowa yana da alaƙa da wannan, ko ya ko kuma ‘yar uwa ko kuma wani abin da ke da alaƙa da shi. Malai yake cewa babul haid, babi da zai magana akan haila. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat جاءت فاطمة بنت أبي هبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إني امرأة استهاد فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا، إنما ذلك إرق وليس بحيدة وليس بحيد، فإذا أقبلت حيدتك فدعي الصلاة. في رواية: قدر أيام التي كنت تهيدين فيها. أما مسلم فرواه في قصة أم حبيبة الآتية: وإذا أدبر فاغتسلي عنك الدم. وفي رواية: فاغتسلي. وللمسلم أما مسلم فرواه في قصة أم حبيبة الآتية: ثم صلى. وللبخاري: ثم تودئي لكل صلاة حتى يجيء ذلك الوقت. Wannan hadisi Nana na Aisha as-Siddiqa binti Siddiq, yaddan Allah su tabbata a gare take cewa manzo Allah, Fatima binti Abi Hubaysh ta zo ta samu manzon Allah, ta ce masa: ya manzon Allah, su wajen kusan huɗu ne wanda suke da wannan matsala. Ta ce ita ba ta kullun cikin haila take, ba ta samun tsarki, shin za ta bar sallah ne? Ta tambayi manzon Allah. Manzon Allah ya ce a'a, ba za ta bar sallah ba, wani ciwo ne yake faruwa da ita, ciwo ne, amma in hailar ya zo sai ta irga a farkon wata ne, a ƙarshen wata ne, tsakiyar wata ne, sai ta irga kwanakin da take haila, kwana 5 ne ko 6 ne ko 7 ne, in ta irga wannan sauran kwanakin sai ta yi wanka kuma ta ci gaba da sallah. Manzo Allah ya faɗa mata wannan. To wannan manzo Allah ya ce kuma kowane sallah dole sai ta yi alola. To amma za mu ji me hukunce hukuncen da malamai suka faɗa akai insha Allah, saboda wannan yana daga cikin abubuwan da ke da alaƙa na hukunce hukuncen ibada ya shiga ciki, na sallah da kuma azumi, duk wannan yana da alaƙa da shi, da kuma abin da ya shafi aikin haji da zai iya shigowa, yana iya faruwa a ciki. Malai ke cewa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala: babul haid. هذا الباب يعتبر من أهم الأبواب المتعلقة بالطهارة، والسبب في ذلك عموم أمم البلوى بها، فقد ابتلى الله عز وجل بالنساء بهذا الآن بالهيد. Lalle wannan babi zai magana ne abubuwa ne da ya shafi al'umma duka. Saboda me? Allah ya jarabi mata da wannan matsala. Wannan jarabawa ce Allah ya musu.
In ka irga kashi 100, to kashi 99 da kashi 999 duka mata suna yi. ‘Yan kaɗan ne ake samu wadda ba su yin haila. To wannan daga cikin abubuwan da mala ya ce me hadha babu min ahammi ya'tabiru ahli abin da yake da alaka da shi. Bi hadha aini bil haid wa rattabahu ala dhalika ahkamu shar'iyyatin tata'allaqu bis salati al mar'a wa siyamiha. Saboda yana da alaka da sallarta da kuma azuminta wa hajji da aikin hajji, wa kadhalika mu'amalatu da kuma mu'amala na auratayya. Wa nazara al-a'immatu hadha al-bab itanna an-nusus al-kitabi was sunna bi bayani ahkami wa mas'ala'i wa masailiha. Saboda haka, saboda wannan Qur'ani da hadisi duka sun zo sun yi bayani akan abin da ya shafi me wannan hukunce hukuncen, saboda me dan a samu bayani da yake da alaka da shi da sauransu. Wa atanna al-ulama min al-muhaddisin wal fuqaha bi bayani hadi rasul sallama, kuma malaman fiqh da malaman hadisi sun kawo wannan hadisai dan su yi bayani akan abin da yake da alaka da shi. Wa ma warada anhu min al-ahadith allati tubayyinu hukm al-haid, da kuma hadisan da suka zo suke magana akan hukuncin haila. Wa bayan al-haidi babun muhimmin, malace bayani akan haila babi ne mai muhimmanci. Walidhalika nassa al-ulama rahimahullah alai annahu yajibu ala al-mar'ati idha balagat sin al-haid an tata'allamu ahkam al-haid. Saboda haka malamai suka ce wajibi ne mace in ta kai shekarun haila ta san hukunce hukuncen haila. Wajibi ne ta san wannan, saboda dole ba za ta bar ruwa da shi ba sai in shekaru ya ja, kamar yadda da bata fara ba sai da shekaru ya kai. To lokacin da shekaru ya ja kuma za ta zo, za ta iya ta zo ta bari da sauransu. To irin wannan malamai suka ce to wajibi ne ta san abin da ke da alaka da shi. Wa an takuna ala bayyinatin min amriha, ta zama tana da me sani da abin da yake ciki na al'amarin ta. Innama qala ulama bi ahammiyati li azmi daruriyyati almutarattiba ala jahl bihi. Saboda me in bata san hukunci ba, jahilci zai jawo mata abubuwa daban-daban da ke za ta rasa abubuwan da ke na ibada. Walidhalika qala ba'du ahli ilmi ya'zimu ajr was-sawabu fil ilmi ala qadari daruriyati al-jahl bihi. Kuma ana samun girman jahilci yakan jawo a samu matsala, ba za a samu ilimi. In kuma ilimi mai fa akan samu darajar lada sama da me in babu ilimi a ciki. Inda ilimi, ilimin zai sa a samu daraja saboda an san abun a hukunce da ilimi. Rashin ilimin kuma zai sa me ba za a samu wannan darajar. Shine abin da yake ciki. Saboda haka malamai suka faɗi wannan magana da yake ciki. Fa kullu alimin kana jahilun bi mawjubun lidarurati a'zam. Duk wanda yake mai sani da abu, to in ya jahilci wani abu to me ya faɗa cikin larura da yawa a ciki, larurarsa zai zama mai yafi yawa. Wanda ke da ilimi akai larurarsa zai zama kaɗan. Wanda bai da ilimi akai fa larurarsa zai fi yawa. Shine abin da ke ciki. Mala ya ce me kanat ya'zimu al-ajr was-sawabu fi al-ilmi ala qadari daruri kana ta'limu wa dawbitiha wa ta'limun lin-nas min dini. Dole ne mai asan wannan abin da ke da alaka kuma mai asan al'umma da cikin addinin su. Bi makani fal mar'atu yajibu alaiha an tata'allama ahkamul haidi. To wajibi ne mace ta san hukunce hukuncen da ke da alaka. Wa yanbaghi alal alim wa alal mufti wal qadi wa ma yahtaju an-nas ila ilmihi an yakuna alimun wal Imam bi masaili haidi. Wajibi ne mala ya ce me da mai fatawa da alƙali da wadda al'umma suke da buƙatuwa zuwa ga iliminsa, to wajibi ne san wannan mas'alolin da suke da alaƙa da ilimi. Dole ne san wannan, saboda dole za a zo a tambaye shi akan abin da yake ciki da yake da alaƙa. Wa hakamu lidhalika rubbama jalasa ar-rajulu ma imra'atihi la yadri ayahillu lahu watan aw la yahillu lahu. Da yawa wani yakan zanna da mace bai sani ba shin ya halatta ya sadu ita ko bai halatta, bai sani ba, bai san wannan lissafin ba. Wasu suna nan cikin wannan jahilci, sai ka sha mamaki ka ga wani abin da wani zai yi kuma yana ganin shi yana da alaƙa da addini, shi bai ma san wannan hukunce hukuncen ba, ruwansa. Allah ya rufa mana asiri. Malai ce walidhalika rubbama abin da yake da alaƙa la yadri ayyuhillu wa aw la yuhillu bi masail al-haid. Wa kadhalika aidan rubbama ja'at al-mar'atu ila al-alam wa huwa fi karbin la tadri atusalli am la tusalli. Wata ma za ta zo ta tambayi wani malami, shin bata sani ba za ta yi sallah ma ko ba ta sallah, ba ta sani ba. Wa hal yajuzu laha siyam aw la yajuzu laha siyam, shin ya halatta ta azumi ko bai halatta ba. Wa kadhalika aidan taqulu fi karbin fi iddati talaqiha.
Za ta iya fada cikin kunci, an sake ta ne, shin iddanta ya ƙare ko bai iddanta bai ƙare ba, duk bata san wannan ba, bata san wannan hukuncin ba. Ma addataha aw lan takhruj ila ghairi dhalika, ko ta fita a iddan ko bata fita ba, ta sani ba. Min al masail wal ahkam mutarattiba ala ma'rifati bab al haid, wanda hukunce hukuncen da ke da alaka na me na abin da yake da alaka na hukunce hukuncen haila. Wa qad tas'alu al ba'd fi hadha al bab, takan iya me zai iya yiwa ka samu wani a tambaye shi akan wannan babin, wa huwa wa ha huwa min amrihi hatta qila innahu babun yasir, har suka ce ma kai babi ne dan kadan. Wallazi zakarahu ulama wal ajulla, manyan malamai da suka faɗa, wal a'immatu annahu, suka ce min a'azami, yana ga cikin mafi girman, min babin a'azami, hatta qala Imam Ahmad, Imam Ahmad yake cewa me qultu, Imam ya ce qumtu maqastu fil haidi 9 sana. Imam Ahmad ya ce sai da na zanna shekara 9 ina bibiyan matsayin ilimin haila tukunna na iya fahimtarsa, hatta araftu ma fiha min al-ahkam. Sannan Imam Ahmad ya san me hukunce hukuncin da ke ciki. Shekara 9. Ka duba fa Imam Ahmad a matsayinsa na babban malami, sai da yi shekara 9 tukunna ya fahimci hukunce hukuncen da ke da alaka da haila. To kaga ba abu ne dan kankani ba kake tunani ba. Qalu, suka ce inna fihi ma yuqarribu min 100 hadisan ma bayna sahih wal hasan wal da'if. Akalla akwai hadisai guda 100 wanda suke ingantattu da wanda suke basu inganta ba da wanda suke hasan a ƙarƙashin wannan hukunci kawai. Wa ba'du mutuniha sahihan, wasu malamai ya ce wasu ingantattu ne, wasu kuma da ifi ne, da'if al-isnad. Wa zalika al-inayatu bi hadha al-bab min ahimmiyati bi makanin kassan tullab al-ilmi. Malai ce saboda ba da muhimmanci a ƙarƙashin wannan mafi girma ne musamman ma ɗaliban ilimi, alladhi yahtaju ilayhi wa a'immatu al-khutaba, wadda al'umma suna da buƙatuwa zuwa gare su, da masu yin hutuba a masallaci da masu yin bayani, hatta yubayyana lin-nasi ma amara Allah azza wa jalla bihi fi dinihi, har su zo su yi bayani abin da Allah ya umarci a cikin bayi su yi a cikin addinin su. Amma nawa nawa ne masu huduban juma'a yanzu zaka ji ya zo yana karanto hadisin ƙarya, bai san ma na hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Sai ya ce ma ai abgadul halali anillahi at-talaq. Wannan hadisin ƙarya ne, bai da asali. Akwai hadisai daban-daban wanda ba su inganta ba, wanda ba za su irgu ba. Amma da yawa za ka ji ma malamai suna huɗuba, suna karanta su a masallacin huɗuba na juma'a. Wani ma malamin yana huɗubar juma'a yana komi, amma in ka ba shi littafi ya karanta da ƙyar ne kame kame, amma shi dai kawai malamin juma'a shi dai zo ya huɗuba. Yanzu wannan littafin Umdatul Ahkam in ka ba mu wani, wallahi karantar da shi sai zama fitina, sai zama masa fitina. Amma shi malamin juma'a ne yana limanci. To kaga akwai fitina ciki. Wani yana irga kansa cikin malamai saboda an malantar da shi kuma bai da karatun, bai kai malantan ba. Saboda haka zai zo ya jahiltar da malamai da yawa, ya ce musu ma ba san karatu. Kaga wannan fitina ce. Yanzu in ba mahaukaci ba, in dai mai hankali ne, ba zai ga Ibn Taymiyya ce masa jahili ba. Wallahi in ba mahaukaci ba, zai faɗi wannan magana.
Ya wuce.
Sai dai in mahaukaci ne bai san bai da hankali. Aƙalla dai yanzu akwai wanda isa ya ce Malam Muhammadu Gumi jahili, ko ka ɗauki Sheikh Dahiru ka ce masa jahili ne. To in ana maganan karatu, Sheikh Dahiru ya sai kawo kansa kusa da Ibn Taymiyyah ne, ko kusa da ɗaliban Ibn Taymiyyah sai zo ne? Kai ɗaliban ɗaliban Ibn Taymiyyah ma bai sai zo kusa da su. In Qur'anin ne kuma bai sai haɗa kansa da Ibn Taymiyyah ba. Saboda in Qur'anin ne shi ya iya Qur'anin, duk wani ruwayoyin ya iya su. Abin da ya fi iyawa a rayuwarsa babu kamar Qur'ani Ibn Taymiyyah. To ya za ka yi ka zo ka kawo wani abin da yake ba shi ma za ga wani wai duka shekarunsa bai kai ya kawo ya ce masa ai jahilai ne. Allah ya rufa mana asiri. يقول المصنف رحمه الله تعالى: ذكر هذا الباب وكتاب الطهارة لأنه يوجب الغسل. Saboda an kawo wannan babi ne a cikin kitabut tahara saboda me? Wajibcin yin wanka. Walidhalika ya'tabiru min mawjibati at-taharati al-kubra, cikin wajiban tsarki manya manya man da suke mai mafi girma. Wa kama anna al-haida tuta'allaqu bi taharati al-kabas, ita haila ma tana da alaka mai da abin da yake da alaka da wannan.
Malaki cewa qala al ulama inna qawluhu damun yurqasu rahimul mar'a yujibu al khurujaha baqiyat al dima kharij min sa'ir al jasad, fa kharaja ar rifqu li'annahu la yakhruju min rahim. Suka ce to a jinin haila yana fitowa ne daga cikin ma'aifa gurgurdon abin da yake zuwa da sauransu. In kuma ne abin da yake ciki me, wasu sun ce yana fitowa daga ma'aifa shine, wasu kuma suka ce a'a. Amma in an zo an dawo magana akan abin da yake da alaka na najasa da sauransu, su kuma me ya tattara abubuwa guda uku ne. Na farko jinin haila, na farko jinin istihada, na uku kuma shine me, jinin nifasi. Da jinin haila da jinin istihada na aihuwa kenan, da jinin nifasi shi kuma na ciwo. To wannan abubuwa ne daban-daban. Fa amma al-dam al-haidi fa innahu damun yurqasu rahiman mar'a, yana fitowa ne daga ma'aifan mace, yana tabbatar da cewa me, ba ta da komi, ba ta da ciki kenan. Fi zamanin muayyan wa amdadul muayyan lahu bidayatan wa lahu nihaya, yana da lokaci da yake farawa, yana kuma lokaci da yake karewa. Shine me, gurgudun kwanakin da take yi. Walidhalika qala sallallahu alaihi wasallam imkis qadara ma kanat tastahidina haidatiki, ki dan jinkirta kwanakin hailaki da kike ciki. Kaga me, in kwana 5 ne an sani ran da zai fara da ran da zai kare. Fal haidatu lahu bidaya wa lahu nihaya, yana da farko yana da kare. Fa hadha damu damul haidi yalihi damul istihada, shi kuma jinin haihuwa ma yana zuwa da me, jinin istihada kuma me, shi ma na biyo bayan sa duka ciki. Yusufu idza jawaza hadha al-imdad alladhi hiya lil haidi, falau kanat, inda zai zama haka da sauransu. Falau kanat adatul mar'atu an yaji'a minha damul haidi 7 ayyam, akalla ita tana yin kwana 7 ne, to sai kuma ciwo ya zo mata. Ilbiha yajuzu yajawazu damuha 7 ayyam, in ya zama ya wuce mata ya ƙara akai, fajarra minhu 20 yawman, sai kai kwana 10, fataqulu sabata haidan wal baqiyatu istihada, sai a ce to eh kwana 7 ɗinki zaki zanna, sauran kuma me, istihada ne, ciwo ne. Amma bin nasib lid-dami al-istihada fayatiha ala suratin sanadhkuruha insha Allah. Malati isi kuma istihada zai zo daban inda za a bayani akan sa. Taratan yasbiqu al-adati, wani lokaci yakan riga al'adan zuwa, wa taratan yakunu ba'da al'ada, wani lokaci kuma yakan zo bayan al'adar ce, wa taratan yakunu ba'da fi nifasi, kuma wani lokaci yakan zo ne bayan jinin nifasi, jinin irin inda yake zuwa jinin nifasi da sauran abun da yake da alaka. Fa innahu damu alladhi yukhriju ba'da alwuladati, wanda yake fitowa jinin nifasi yana zuwa ne bayan aihuwa. Za a ga mace za ta yi kwana 40 ko sama da haka, wannan jinin yana zuwa. Wa hal idza kharaja ad-damu qabla al-wuladati bi yawmin aw yawmayn aw thalathata hayya atabiru damin nifasi am la, wajhani ulama. Shin to yanzu mace ne tana da ciki, sora mata bai fi kwana 3 ko 2 ta aihu ba, sai jini ya zo mata. Shin wannan jinin za a irga cikin jinin nifasi ko kuma ba za a irga shi ba? To malamai sun yi maganganu a wannan. Wasu suka ce salasata ayyami fama duna damin nifas, sai ce kwana 3 ko kamun haka, suka ce wannan jinin nifasi ne idza sabaqat wuladat, in ya riga ai kamun aihuwa. Yace nan ma za a yi bayani akai. Yaqulu bil haidi ai fi hadha al mawdu sanadhkuru laka jumlat al ahadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam allati yubayyinu hukm al haidi wa ma yajibuha wa ma yamna'uha, wadda hukunce hukuncin da malami suke sabanin da malami suke da komi akai. Fa qala ba'du ahli ilm inna Allaha arsala ala Hawa wa huwa fi baiti Adam munzu Allah me fi banati Adam munzu Allah ya sa mana na Hawwa ita ma wannan abin tayi jinin haila. Sannan duka kuma al'ummar da suka zo baya duka wannan yana daga ciki. Idza qal qalaqat wastadalla bima sabata fi sahihayn min hadith umma amina Aisha radhiyallahu anha, manzo Allah yake cewa mata me malaki anfisti zalika shay'un kataba Allahu ala banati Adam. Manzo Allah ne sun tafi aikin haji, sai zo samu na Aisha tana kuka. Ya shigo ko sai samu tana kuka. Sai ta ce, ya ce mata me ya same ki? Ko dai jini ne ya zo miki? Sai ta ce eh. Sai ta ce la usalli, ba na yin sallah. Kawai abin da ta gaya manzo Allah kenan. Shi kuma ya fahimci abin da take nufi.
Tana faɗan wannan sai manzo Allah ce sai dai ki haƙuri. Wannan abu ne da Allah ya riga ya rubuta ma 'ya'yan Annabi Adam mata duka dole ne. Shine ya faɗa mata wannan magana. Ashe kaga abu ne tun da yana nan. Kanat Aisha radiyallahu anha fi hajjatul wada, a wannan aikin haji, fa asaba al-haid wa hiya maharrama bil hajj, fa ansalaqat fa qalat ma laki, ay ma sha'anuki wa ma hawlaki, me ya same ki ke kuka da sauransu? Ai hadat li'anna al-haidatu yusamma nifasan, ana cewa haila nifasi, ana iya ga masa haka. Wa bil iraqi, kuma ana ce masa iraqi dami, zuwan jini. Wa yutallafu bil ata wa bil akbar. Fa min asma'in nifas fa qala ana fisti dhalika shay'un kataba Allahu ala banati adam. Sai ga mata wannan, fa qala zaliku shay'un kataba Allahu ala banati adam. Ihtajja bihi ulama ala anna al-haidatu mawjubun fi an-nisa'i fi banati adam منذ khalaqahu. Kuma wannan malamai suka ce hujja ne mai ke gwadawa cewan ƴaƴan annabi Adam duka dole ne wannan abu ne yana nan akan su tun ma da aka halicce su, yana nan, wannan dole ne ba su rabuwa da shi. Shine wal wajhu sani malati annahu arsala ala bani isra'ila ala nisa'i bani isra'ila wa lan yakun mawjudun min qabli, wa fi hadithin takallama al ulama ala sanadihi. Wasu suka ce a'a, ai banu isra'ila ne lokacin da suka saba wa Allah, sai Allah ya turo musu wannan jinin, ya zama jinin haila daga wannan lokacin. To wannan magana ne bai da asali, malamai sun yi maganganu akan sa, bai da asali. Annahu lamma fasada nisa'i bani isra'ila wa hasala minhum fasad fi salati arsalahu al-haidi alayhi uqubatan min Allah. Suka ce ai mai uquba ne Allah ya musu akai. Wal haidu yajibu yab'asu al-ulama rahmatullahi fi aqall wa aksara, wa sababu fi dhalika anna al-mar'ata ta'ti ala ahwali. Malai ce malamai sun yi magana da gwargwadon adadin kwanakin da za a yi, da adadin yawansa da kuma karancinsa, saboda malamai sun mata suna da canje-canjen lokaci. Fa imma an takuna mubtada ibtada al-haid al-awwal, zai yi wa ita yanzu ta fara haila. Wa amma in takuna mu'tadatan, ko kuma ita dama tana yi ta sani. Wa imma an takuna mumayyizatin, ko kuma ita tana da tamayyizi, tana gane cewa me wannan lokacin haila ne, wannan ba lokacin haila ba ne. Wa imma an takuna mutaharriyatin, fa hadha arba'at anwa, ko kuma mutaharriya ita me tana iya ganewa lokaci kaza, lokaci kaza ba ta gane, tsaka tsakiya take. Shine abubuwan da malamai suka faɗa guda huɗu. Lin nisa imma an takuna almar'atu mubtadi'a, ai ita yanzu ta fara haila. Marrat bi sabi yusibuha damul haid, ita yanzu ne ma ya fara samunta. Wa imma an takuna mu'tadatan lahu adatan, ko tana da al'adar ta kwanakin da take iya kididdigewa. Wa imdadul mu'ayyan fi hadatiha, tana da kwanakin da take iya kididdigewa. Wa imma an takuna mumayyizatan laha alamatin, ko kuma tana da alamomin da take ganewa. Wa imaratun wajadtaha fi damin yumkinuha min kilaliha an tumayyiza damil haidi min istihada, ko kuma tana da iya mumayyiza ce, tana gane wannan jinin ciwo ne, wannan kuma fa jinin haila ne, tana iya gane wannan. Wa imma in takuna mutaharriya wa yuqalu muharriyatan wa yaqulu dallat ala fiha wa madat fa huwa muharriya li'annaha harrat al ulama fi hukmiha. Ko kuma a ce eh ita an kiyaye hukuncinta kaza ne, ita tana da hukunci da aka mata kaza ne, kawai kwanaki kaza take. Ita ta zo yanzu tana cikin ƴan uwanta mata, wataran sai wannan wata ta fara sai ta yi kwana biyar, wani wata da sai ta yi kwana 7, wani wata sai ta yi kwana 8, wani wata sai ta yi kwana 10. To wannan abun sai a ce to yanzu mata sa'o'inta kwana nawa suke? Kwana 6 suke. Ya ce to daga yau kwana 6 za ta rage, shikenan. To malamai su bata wannan hukuncin da za su bata.
Kwana 6.
Eh, sai ta tsaya kwana 6. Eh, a ita ta yi ta wuce kwana 6, 7 take yi, amma sauran 6 suke. Wannan ya batta akan haka, ba matsala. Ƙarin in ya zama bai yawa ba to ba matsala a ciki da sauransu. Sai malamai su bata hukunci. Wata kuma a ce a ai kwana 15 ma take yi, sai malamai su ce to hukuncin ta kwana 15, duka abin da ke ciki. Wa matariya li'annaha la tadri fahiya, ita bata sani ba, fi harratiha min amriha a hiya tahiratun aw hiya haida, ita bata iya gane cewa ita tana cikin haila ko tana cikin mai tsarki ba. Wa mudallatiha li'annahu al-fiqh yadullu fi amriha fala yadri hal hiya haidatu aw laysa bihaidatin, ita bata sani ba tana cikin haila ko bata ciki, saboda ya zama ya kwabe mata. Wa mudallat ai fi nafsiha Ita kanta a cikin kanta bata, a cikin tunaninta bata gane anna abun da yake haƙiƙa na al'amarin ta ya kauce mata. Falan tadri ai hiya fi haidatin aw kharajat, tana cikin haila ko ta fita cikin haila, bata sani ba. Wa hadha al arba'atu anwa, malai ce wannan guda huɗu, wa shadda min at-tahriya wa la budda qabla al bayani hadha al arba'a anwa min bayani mas'alatin wa hiya ma hiya aqallu sanat al-tahid fihi al mar'a. To malamai sai suka ce to kama ai bayani aƙalla wasu kwanaki ne iya da a ce wannan kwanakin ne mace za ta iya haila ta tsaya, za ta iya karewa. Wasu iya kwanaki ne aƙalla. Fa ba da an na'rifu ma hiya aqallu. Ma da ce kama sani yakunu alhadith almubtada'a thumma almu'tada thumma almumayyiza thumma almutahariya. Fa imma aqalla sunn tahidu fihi almar'a fa mas'alatun khilaf qabla kamsina qabla kamsa وقيل خمسة وقيل ست وقيل سبعة. To a nan matsalolin da ke ciki, ya za a yi wasu kwanaki ne aƙalla mace za ta yi haila? Wasu ka ce 5, wasu ka ce 6, wasu ka ce 7. To yanzu kaga ƙarƙashin wayannan shine za a zo a ƙane wasu kwanaki ya kamata a warware, wasu abubuwa ya kamata a sani da sauransu. Wannan abubuwa ne da yake da maganganun malamai daban-daban a kai. Sai mun ga ina ganin saboda gaban nan mu tsaya, saboda lokaci ya tafi, na lokaci yayi ba? In muka tsaya, in mun zo gabar da za mu yi na gaba, sai zama me yana da alaƙa da abin da za mu tattauna mu gani, sai mu dawo mu ɗauki abin duka don mu ji cewa ga abubuwan da yake tafiya, ga abubuwan da yake tafiya, ga abubuwan da yake tafiya a kai, saboda dan ya zama me mun samu fa'idar da ke ciki da sauransu da abubuwan da ke da alaƙa da shi. Saboda abubuwa ne da dole muna da buƙatuwa zuwa ga kiyaye shi, saboda in ma dole wata za ta ma tambaya a kai a gida a tambaye ka, ko kuma me, ko kanwa ko ya ko kuma me ko mata. Dole ne ba dole ne a ce wasu kaɗai ne za su iya sanin abin da yake ciki ba da sauran abubuwan da yake da alaƙa da shi. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa ta mu. Abin da ya fi ƙarfin mu ya Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah muna roƙon ka kowa na da buƙatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka ɗora rayuwar mu akan musulunci. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.